Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranakun 8 da 9 ga watan Mayu a matsayin lokacin tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu. A shekarar 2004 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana waɗannan ranaku a matsayin lokacin yin nazari da tunani, tare da ɗaukar darasi akan abubuwan da suka faru a wancan lokacin. Ana amfani da wannan lokaci wajen tunawa da miliyoyin mutane da suka rasa rayukansu, kama daga ɓangaren fararen hula zuwa sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu kan kare al'umma. Wannan yaƙi, wanda ya gudana daga shekarar 1939 zuwa 1945, ya janyo asarar rayukan mutane miliyan 70 daga sassa daban-daban na duniya, ciki har da Yahudawa miliyan 6 da aka hallaka a Holocaust, ɗaya daga cikin hari mafi muni a tarihin ɗan adam. Wannan yaƙi ya girgiza duniya, ya kuma karya al'umma tare da sanya duniya cikin rudani da baƙin ciki. Jigon wannan shekarar yana jaddada haɗin kai tsakanin al'ummar duniya don hana sake aukuwar irin wannan rikici.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.